A cikin irin masa juriya.
Alhamdulillah.
Soja Boy wani irin mutum ne wanda zan ce ya taso a cikin irin mutanen da nake so, wanda suke tafiya da karni na 21st century ɗin nan.
Masha Allah.
Shi tunaninsa tunanin 'yan 21st century ne.
Alhamdulillah.
Ba kowa ba ne zai gane haka. Sannan Soja Boy yana da wani quality wanda ba kowa ba ne yake da wannan quality. Babu yanda za a yi maka juya tunanin Soja Boy, bayan da za ka yi ka mulke shi. Ka san menene Na farko kaga bawan
Sai ka ba mu na sha.
To da farko za mu ci assalamu alaikum wa rahmatullah. A masu bibiyan mu da kallon a wannan shafi, yau ma fa mun zo da ita da zafi zafinta. Kamar yadda muka ɗora muku update akan yadda Soja Boy ya fito ya yi fata-fata da Rarara, har ya bi ta kan Ali Nuhu, ya tsallaka da wani Malam Sani ɗan TikTok, wato sarkin rigima kenan. Ya garzaya kan wani yana kiran shi da ɗan Daudu, inda daga ƙarshe ma har Soja Boy yake cewa kai, irin musuluncin da wato mu nan Najeriya arewaci muke yi ba irin shi ake yi a duniya ba. Idan ko har akwai wanda zai iya gamsar da cewa irin musuluncin da 'yan arewacin Najeriya ke yi, wato irin malaman media abin da suke nunawa na ƙoƙarin kai mutane wuta, kafirci, shirka, waye, irin wani abubuwan. Ya ce to in dai har irin wannan aka samu wanda zai iya gamsar da shi, to ya ma sa zunzurutun kuɗi har miliyan 5 ga wanda wato ya gamsar da shi. Inda ake ta ƙoƙarin fafatawa kan wannan lamari, inda a halin da ake ciki yanzu masoyan Soja Boy su ma suka fara zare nasu takobin a kan waɗanda suka zo suna zazzafan martani a kan Soja Boy. Da aka rikici ta ɗauki zafi. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ku ji wasu qualities, wasu capacities, wasu wato matsayai ko matakai da ake faɗa a kan Soja Boy. Shin za ku yarda da wannan matakan gaskiya ne ko kuma ba za ku yarda ba? Shin maganganun Soja Boy da ake ƙoƙarin a ce wasu abubuwan da yake faɗin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Za ku yarda da hakan ko ba ku yarda ba? Shin wasu sabbin abubuwa ku da ba ma ku sani ba akan Soja Boy wanda aka ƙwaƙulo aka ce Soja Boy kaza, da kuma wasu irin tonan silili da aka yi akan waɗanda wato suka mayar ma Soja Boy martani. Muna tare da ku, shin za ku yarda da abin da za ku ji yanzu ko ba ku yarda ba? Da haka mu kasance tare ku a cikin wannan bidiyo domin ji da gani da ta kaya. Kada manta da yi mana share, liking domin saƙon ya je. Muna muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Assalamu alaikum Mamutala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Mamutala, dan Allah ka yi haƙuri dangane da wasu abubuwa da suke faruwa ta kaddama na Soja Boy tare da shi da wasu malamai. To amma na san baka cika shiga cikin irin wannan abun ba, na roƙe ka dan Allah ka yi haƙuri. Wani irin tsokaci zaka mana wanda zai mana amfani?
To alhamdulillah rabbil alamin.
Masha Allah.
Kamar yadda ka ce, ni ba na shiga lamuran mutane saboda ita rayuwar nan da kake gani kowa da yanayin fahimtarsa.
Abadan.
To amma abin na ga yake ci yake karewa, kuma ban so na yi magana ba, amma fans na ku yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Kun san duk inda gaskiya take, Annabi ya ce kulil haqqu walau kana murran.
Allahu akbar.
Wato gaskiya Malam Yusufa, kaga Soja Boy?
Eh.
Wallahi ya fi sa gaskiya.
Masha Allah.
Soja Boy ya fi sa gaskiya.
Masha Allah.
Wato akwai wani abu da shi sa nake cewa gaskiya muna da jahilci, kuma har ga Allah an cuce mu.
Abadan.
An hana mu tunanin kanmu, an hana mu buɗe tunani, an hana mu san menene darajar ɗan adam.
Abadan.
Sannan kuma mana wani illa ne abin da yasa ake ta faman wannan. Wato ma wasu da yawa malamai sun gina tunanin mabiya akan ba kar an hana mu iya bambance abin da ya shafi addini da kuma rayuwa na al'ada. To sai ana ɗauko duk wani abu da za ka yi na rayuwa na al'ada sai a dinga jingina shi da addini. Shi yasa ga aka gina mu akan kafirta juna, kin juna, kafirta juna. An kasa balancing al'ada da abin addini.
Wannan gaskiya
ne. Kamar misali, yanzu ba gashi yana wani abu da abin da ya shafi na addini ba.
Haka ne.
To yanzu misali inda zan ɗau mukaddara ma in je in yi kasida ma. Ba ma waƙa ban yi kasida.
Haka.
Sai ka samu wanda ta dalilin wannan abubuwan za su ce na zama kafiri, na zama mushriki.
Yakan faru.
Ka gane ko?
Yakan faru.
To ana samun wannan abun.
Gaskiya ne.
Shi Soja Boy gaskiya har ga Allah mutane abin da ba su sani ba, Soja Boy wato zan iya cewa Allah ya kara masa ƙwazo kuma Allah ya kara masa juriya.
Alhamdulillah.
Soja Boy wani irin mutum ne wanda zan ce ya taso a cikin irin mutanen da nake so wanda suke tafiya da karni na 21st century ɗin nan.
Masha Allah.
Shi tunaninsa tunanin 'yan 21st century ne.
Alhamdulillah.
Ba kowa ba ne zai gane haka. Sannan Soja Boy yana da wani quality wanda ba kowa ba ne yake da wannan quality. Babu yanda za a yi maka juya tunanin Soja Boy, bayan da za ka yi ka mulke shi. Ka san menene Na farko kaga bawan Allah nan a gefen ilimin boko.
Sai ka ba mu na sha.
Alhamdulillah.
Bawan Allah nan daidai gwargwado yana da shi.
Wannan gaskiya.
Gefen ilimin addini daidai gwargwado yana da shi.
Alhamdulillah.
Sannan bawan Allah nan sai ya zo ya samu wani quality of wisdom, ana kiran wani abu wisdom.
Na gode.
To duk mutum mai wisdom, gaskiya dai ku yi haƙuri fa.
Allah malam.
Wallahi dai ku yi haƙuri.
Wannan ko shakka babu.
Sannan kuma na biyu, mutum ne wanda in baka manta ba fa, soja ne fa.
Haka.
Daga gidan tsaro ya taso. To wani tsoro zai ji?
Wannan gaskiya ne. Wallahi babu.
Ai duk wani mafiyanci in aka ji an ce mutum ya fito soja ne, to magana ya ƙare.
Alhamdulillah.
Wallahi muna gaya muku, ko shugaba ne wanda kuka ga ya riƙe ma duniya, kuka ga ya ajiye record a duniya, in kuka je ku yi bincike za ku ga he passed through military. Suna da wannan alfarman ai.
Na gode.
Sannan kuma Soja Boy mutum ne wanda ya fita ƙasashen waje, ya je ga mu'amala yanda mutane daban-daban suke mu'amala. Mutum ne wanda ya yawo a wasu ƙasashen musulmai, ya ga yanda ake musulunci daban da irin namu.
Inna lillahi.
To abin da ya fusata shi shine, shi ya zo yana abu na al'adansa ko kuma yana abu na neman kuɗinsa.
Haka.
Bai ce addini ba, yana yi kawai sai aka yi ci a kan shi, ake ƙoƙari a kafirta shi.
Ba zai yiwu ba.
To ni inda ni Soja Boy ne, wallahi tallahi ba zan ma biye musu ba.
Na gode.
Amma wallahi magana har ta gaskiya, tun ga kace in faɗi gaskiya tsakani da Allah, Soja Boy ya fi su gaskiya.
Masha Allah.
Inda za a samu kurakuran, misali a kaso 100, 90 wallahi shine da gaskiya.
Alhamdulillah.
Kuma ba wani abu ba ne ya haifar mana da wannan damuwar. Muna ta fatan mu ƙara samun mutane irinsa.
Na gode.
Musulunci da ake a Najeriya, mun sha faɗa, ba irin musuluncin nan Muhammad ya ce ayi ba ne.
Alhamdulillah.
Saboda me? Kana barin kasan nan ka tafi wani ƙasa, wallahi musuluncin daban za a gani. Mu an samu a kafirta juna, kin wanda ba musulmi ba. Kuma babu abin da ya haifar mana da wannan damuwan sai wasu littattafai da aka dinga danno mana da ƙasashen Larabawa, wai kitabul jihad na wane ne, kitabul jihad na wane ne.
Wala haula. Inna lillahi.
Duk wannan su Boko Haram da wane ne, duk karantar da irin wannan littafin jihad, jihad, falalan jihadi, falalan jihadi.
La haula wala quwwata illa billah.
Wanda har ga Allah, in za a fassara jihadi a addinin musulunci a wannan karnin da muke ciki, wallahi jihadin da ake buƙata shine wanda Iran take. Jihadi na ilimi, gazwatul fikir.
Alhamdulillah. Na gode.
Ilimi. Har yanzu idan ka kalla, ka kalli maganar Soja Boy mana, har yanzu mu a nan Najeriya, in ka kalle mu, mu yan arewa musulmai, har yanzu muna tafiya a wani karni ne wanda kusan zan iya cewa duniyan mu ta iya ba mu tazaran shekara 500.
Allahu akbar.
Saboda me? Yanzu in ka fito da wani ilimi kai bincike ta gefen addinin musulunci, sai a yi ca a kanka, sai a ce wai wannan magabaci ne ya fasara akan haka, in ba haka ba ne kar a yi amfani da shi.
A'a.
Kaga an kama duniyan musulunci, an kama duniyan ilimi ma an ci amanarta.
Subhanallah.
Kullum abin da ake ɗora mutane a kai shine fahimta na kadima. Me nake nufi fahimta na kadima? Shine wai a tsaya akan fahimtar magabata tun da da can, kuma duniya ta canja. Yanzu akwai wasu abubuwa da ya bayyana.
Abadan.
Musamman abubuwan nan da ya shafi gefen AI da gefen technology.
Na gode.
Na rantse ma da Allah, akwai abubuwan da yanzu suka bayyana, wallahi a musulunci akwai solution din shi, amma saboda mai an raba hankalin mu, mu ba mu da wani aiki sai a kashe wane, a yaƙi wane, a kafirta wane.
Inna lillahi.
Idan mutum kungiyan ku ba ɗaya ba, yana fatan in ka mutu ka shiga wuta.
Subhanallahi. Allah ka kare mu.
Wallahi daga ƙarshe zan baka misali.
Na gode.
Wallahi ba wai muna yabon wasu ƙungiya ba ne, magana ta gaskiya.
Haka.
Amma wallahi ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wallahi da Allah zai ba da riƙon ƙwarya na duniya ga kungiyoyi misali kamar haka, Allah ya ce ya ba ƙungiya kaza, misali ba muka ce ba, misali.
Na ji. Na gode.
Na ba ƙungiya kaza riƙon duniya, na rantse ma da Allah, in Allah ya bar da kasafa zuwa yamma, wannan ƙungiyar sai sun ɗibi kaso 90 sun kai wuta.
Inna lillahi.
Wallahi sun kai mutane.
wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kare.
Amma wallahi wasu kungiyan kuma da Allah zai ba su rukon duniya na wuni guda, wallahi da kasafa zuwa yamma sai sun ɗibi kaso 90 sun kai aljanna.
Allah ka ba mu.
Kun gane ko? Ba za mu kama sunan ƙungiyar.
Na yi shiru.
Allah dai ya rufa asiri. Amma wallahi Soja Boy yana tafiya a daidai, Soja Boy yana magana akan karni, Soja Boy yana magana da ya dace kowane saurayi mai bin musulunci ya samu irin wannan fikira.
Amin summa Na gode.
Saboda mai an tsaye da musulunci, an bar mu muna ta kashe juna. Ka duba arewacin ƙasar nan yadda ta dagargaje. Kuma babu abin da ya haifar mana damuwar nan sai matsala ta addini.
Wallahi ba ƙarya Wannan gaskiya ne.
Magana ta gaskiya ke. Su Kiristoci an sa mana kiyayyen su.
Subhanallah.
Arna, arna, arna.
Inna lillahi.
Kun ki ku bari su fahimci musuluncin, kuna zagin su.
Subhanallahi.
Ko ba haka ba ne?
Wannan gaskiya ne.
Musulmai kuma wanda suke ciki suka zo da nasu tunani da nasu ra'ayin, in sun faɗa a kafirta su.
Subhanallah.
Kuma muna wani irin musulunci ne a arewacin ƙasar nan yanzu, an koma bibiyan sharrin ka ne kawai. Sharrin mutane ake bi.
Inna lillahi. Wannan ko shakka
Kana yin wani kuskure za a yaɗa ka a social media a ci maka mutunci. Yanzu kaman kadiyar Nafisa ɗin nan ta fito ta yi magana akan aure.
Inna lillahi.
Da suka fito suka yi ca akan ta, wai da sunan malamai, suka dinga zaginta, suna la'antanta, suna kafirta ta, sun ƙara hassala ta, ta ƙara kwaba.
Inna lillahi.
Wanda inda musuluncin ake yi da hikimar da za a yi, kiranta za a yi mata nasiha cikin kwanciyar hankali.
Za a mata nasiha.
In ma feminism ta ɗauko, za a iya mata hanya cikin sauƙi, za a iya mata nasiha ta dawo daidai. Amma ka duba wannan malamin ya kafirta ta, wannan ya zage ta.
Albarkan Annabi.
To fa abin da ake kenan, kana yin kuskure guda ɗaya.
Inna lillahi.
Dan Allah dan Annabi, Soja Boy, Allah ya sa ku share bidiyon nan ya gani.
Haka.
Soja Boy, Ina roƙonka dan girman Allah ka bar wannan abin, ka wuce wannan abin, ka tunkari Allah ka kawai.
Na gode.
Rahama ta Allah ce.
Wannan gaskiya ne.
Tunda kai baka ce abin da kake addini bane, kana neman abinci. Kuma gefen addinin ka tsakanin kai da Allah ka riga ka sani, shikenan.
Na gode.
Samari, ku tashi.
Haka.
Wallahi mun zo lokacin da ya kamata wannan indoctrination din da dark psychology da ake da sunan addinin Musulunci muke sai wuri ɗaya muka tsani juna mu canja. Ba ita bane addinin da Annabi ya kawo.
Masha Allah. Sallallahu alaihi
Asali abin da Allah ya turo manzon Allah da shi sense of humanity ne.
Wannan gaskiya ne.
Tausayin al'umma ne.
Abadan.
Tausayin al'umma aka fara ba manzon Allah kafin a bashi tambari na dabuwa.
Haka.
Allah ya sa mu dace.
Suka tafi. Da Allah ku mun sharing din wannan bidiyon, ku mun sharing ɗinsa ya je gurin shugabar hukumar EFCC na ƙasa. Shugabar hukumar EFCC na ƙasa baki ɗaya ya ce shi yana aikinsa ne akan tsari da bisa ƙa'ida kuma da gaskiya, ba tattare da ya sako siyasa ba, kuma ba tattare da ya zalunci wani ko ya cuci wani ba. To idan ku haka ne, muna da tambaya a nan. An kama Bello Bodejo akan zargin kwamishinar kuɗi na jihar Bauchi, wato Yakubu Adamu, ya masa transaction na kuɗi. Aka kama Bello Bodejo, aka hada da kwamishinar kuɗi na jihar Bauchi State, wato Yakubu Adamu, aka riƙe su. Sai gashi an saki Yakubu Adamu, ya zo ya ci gaba da walwalansa a jihar Bauchi. Shi fa shi ya yi transfer kuɗin ba shi Bello Bodejo, shi an sake shi, ya zo ya ci gaba da walwalansa. Ƙarshen karewa ma shine ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi. Shi an bashi ya ci gaba da walwalansa, shi kuma wanda aka yi wa transfer ɗin kuɗin shi yana hannu har ana shirin gurfanar da shi a gaban kotu. Kuma ka ce aikin, kuma ka ce ba ka saka siyasa a cikin hidimarka, kana saka siyasa a cikin hidimarka, shugaban EFCC na ƙasa, kuma kana saka son zuciya a cikin hidimarka. Ta yaya za a yi a saki wanda ya yi transfer ɗin kuɗin, shi kuma wanda aka yi wa transfer ɗin kuɗin shi kuma aka riƙe shi, ake riƙe da shi har yanzu ake nema a gurfanar da shi? Idan ku har akan wannan transfer ɗin kuɗin aka riƙe shi, to bai kamata a ce har yanzu an ci gaba da riƙe shi ba. Ya kamata a ce an sake shi kamar inda aka saki kwamishinar kuɗi na jihar Bauchi State, Yakubu Adamu, da ya masa transfer kuɗin. Tunda har aka saki wanda ya masa transfer kuɗin, to bai kamata a ce shi da aka yi wa transfer kuɗin ake tunanin cewa an masa transfer kuɗi saboda ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ba. To bai kamata a ce shi yana hannu, shi kuma wanda ya transfer kuɗi an sako shi yana yawo har ya zama ɗan takara, yana yawo yana kamfen a ƙasa, a jiha ba. In har ba ka yi, in har ba siyasa kake yi ba. To idan ku har za ka ci gaba da riƙe Bello Bodejo akan wannan zargin, so bai kamata a saki Yakubu Adamu ba, tunda shi ya masa transfer kuɗin. Shi Bello Bodejo fa transfer aka masa fa, shi ba fa zuwa fa ya kwaci kuɗin ko ya saci kuɗin ba, transfer kuɗin aka masa. To kamata ya idan har za ka yi sai ka sake su duka. In har kun gane, kun yi bincike, kun gane abinda kuke zargi na ɗaukar nauyin 'yan ta'addan ba haka bane, to sai ku sake su duka. In kuma kun gane cewa haka ne, to bai kamata ku saki Yakubu Adamu ba. Ya kamata ku haɗa su duka, in shari'an ne ku ci gaba da yi da su duka. Amma bai kamata a ce wanda aka yi wa transfer kuɗi shi an kama shi, shi kuma wanda ya transfer kuɗin shi an sake shi ba. Mun fa ba daƙiƙai ba ne, mun san me muke yi. Shi wannan shi mai galihu ne, shi wannan bayi da galihu. Shi yasa shi wannan aka ci gaba da riƙe shi, kuma wannan aka sako shi. Sai da kai shugaban EFCC aka zami ta tonowa.
A wannan kenan. Idan kuma muka garzaya wato Nijar, za mu ga abubuwa da dama da za mu samu wanda aka wallafa a cikin jaridu, wanda ba sai mun ce kaza da kaza da kaza ba, ku dai ku yi mu ciki domin ji da gani. Da farko za mu fara da jaridar Zinder Best Niamey. AES da Rasha sun ƙarfafa haɗin gwiwa wato na dabaru. Babban birnin Nijar Niamey ya karɓi zama na biyu na tattaunawar diflomasiya tsakanin ministocin harkokin wajen ƙungiyar ƙasashen Sahel AES da Tarayyar Rasha. Taron ya haɗa ministocin harkokin wajen Nijar, Mali, Burkina Faso da Rasha, Inda aka tattauna hanyoyin ƙarfafa dangantakar haɗin gwiwa bisa mutunta ikon ƙasashe da moriyar juna. Ministan harkokin wajen Nijar Bakari ya bayyana cewa wannan zama wata dama ce ta kafa sabbin matakai a haɗin gwiwar AES da Rasha domin samar da sakamako mai amfani ga al'ummomi. A nasa ɓangaren, ministan harkokin wajen Burkina Faso ya jaddada cewa ingancin haɗin gwiwa yana aune ne da irin sakamakon da yake haifarwa wajen inganta rayuwar jama'a. Ministan harkokin wajen Rasha ya bayyana farin cikinsa kan wato gudanar da taron, yana mai cewa sakamakon tattaunawar zai taimaka wajen ƙara ƙarfafa dangantakar Rasha da AES. Ɓangarorin biyu sun amince da ƙara faɗaɗa haɗin gwiwa a fannoni da suka haɗa da taron tattalin arziki, makamashi, noma, ilimi, lafiya, ababen more rayuwa da yaɗa labarai. A ƙarshen taron, an amince da wasu takardu da suka haɗa da shirin tattaunawar AES Rasha na shekara ta 2026 zuwa shekara ta 2027 domin ci gaba da gina haɗin gwiwar wato dabarun mai ɗorewa. Har ila cikin wannan jarida za mu ga cewa wannan rahoto na cewa Firayim Ministan Nijar Ali Lamine Zeine ya karɓi wata tawaga daga ƙungiyar mata masu rajin zaman lafiya, sabuntawa da ci gaban yankin tafkin Chadi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Mrs. Munkaila wato Aishatu. A yayin ganawar, an tattauna batutuwan da suka shafi taron abubuwan wato dabarun yankin da ƙungiyar ke gudanarwa a Yamai da kuma shirye-shiryen babban taron da zai fitar da Kiran Niamey domin ƙarfafa rawar mata da 'yan mata wajen zaman lafiya da ci gaban yankin tafkin Chadi. Firaministan ya yaba da gudunmuwar mata wajen samar da zaman lafiya tare da tabbatar da goyon bayan gwamnatin Nijar ga shirye-shiryen da ke tallafawa mata da 'yan mata. Idan muka ɗan matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa a cikin wannan jarida ne ta Zinder Base an rawaito cewa abin farin ciki da alfahari ne ganin yadda ake ci gaba da samun ayyukan ci gaba a birnin Zinder. Wannan shafi suka ce, in ji mai shafi ke cewa, a matsayina na sakataren watsa labarai na ƙungiyar Wonders, ina miƙa yabo da jinjina ga shirin wato Galli bisa wannan gagarumin ƙoƙari na inganta harkar ilimi da samar da kyakkyawan muhalli ga ɗalibai da malamai. Shirin na wannan ƙungiya wato mai suna PIDU REM wato tare da abokan haɗin gwiwar hukumar birnin Zinder ya ƙaddamar da aikin gina katangar makarantar birnin wato Garkons mai tsawon mita 700 domin ƙarawa makarantar kariya da tsaro. Wannan aiki Yana cikin jerin ayyukan da shirin ke aiwatarwa domin bunƙasa ababen more rayuwa a makarantu, wato bayan kammala irin waɗannan ayyuka a wasu makarantu kamar ƙara kare Zinder. Za mu ga cewa an buɗe taron ƙasa kan aiwatar da shirin madatsar ruwa ta Kandaji a Niamey, wanda ya haɗa da mambobin CN gwamnatin, wato jami'an diflomasiyya da kuma masu ruwa da tsaki a aikin. Taron na tsawon kwanaki 3 na da manufar nazarin halin da aikin yake ciki, gano matsalolin da suka kawo tsaiko da kuma tsara sabuwar hanya domin hanzarta kammalawarsa. Mahukunta sun bayyana cewa madatsar ruwa ta Kandaji ba kawai aikin ruwa ba ce, har ma da wata babbar wato hanya ta ƙarfafa samar da makamashi, abinci da bunƙasa tattalin arzikin Nijar. An jaddada cewa wannan taro ya zama wata dama ta haɗa kai da ɗaukar matakai masu amfani domin kawar da matsalolin da suka hana kammala aikin da ake jira shekaru da dama. Ana sa ran kammala shirin Kandaji zai taimaka wajen inganta rayuwar jama'a, samar da wutar lantarki wato mai tsafta, ƙarfafa noma da kuma bunƙasa ci gaban ƙasar. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa ɗalibai guda 58 ne suka kammala karatunsu na aikin jarida bayan kammala wani horo na tsawon shekaru 3, inda suka samu damar koyon dabaru da ƙwarewar aikin jarida. Daga cikin waɗanda suka kammala karatun akwai Dauda Ahmadu Tahiru, wanda ya kafa tarihi a matsayin ɗan Nijar na farko mai wato naƙasar gani da ya zama ɗan jarida, sannan shi ne na biyu a Afirka kuma na uku a duniya da ya cimma wannan matsayi. Dauda Ahmadu ya nuna wa duniya cewa naƙasa ba kasawa ba ce, domin mutum na iya bayar da gudunmawa ga ci gaban al'umma duk da yanayin da Allah ya halicce shi. Ya bayyana cewa duk inda mutum yake da kuma yadda Allah ya ƙaddara wa rayuwarsa, yana da damar amfani da baiwarsa wajen taimakon al'umma da cimma manufofinsa. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa Zinder, yara sama da miliyan 1.200 sun amfana da shirin rigakafin zazzaɓin cizon sauro. Gwamnan jihar Zinder, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya jagoranci taron tantance sakamakon shirin rigakafin zazzaɓin cizon sauro na lokacin damina CFS ga yara ƙasa da shekaru 5. Rahoton ya nuna cewa yara 1,242,454 sun karɓi maganin rigakafi tare da wayar da kan jama'a sama da miliyan 1.200 da kuma ɗaukar matakan rage yawaitar sauro. Jami'an lafiya sun bayyana cewa shirin CFS na taimakawa wajen rage kamuwa da cutar da kashi 75 cikin 100, tare da kira ga iyaye su tabbatar da kammala dukkan matakan rigakafin yara. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa gwamnan jihar Zinder, Kanar Masallaci Muhammad Sani, ya ƙaddamar da bitar sake tsare-tsaren Wato ci gaban ƙananan hukumomin, wato PDC, domin tallafawa shugabannin ƙananan hukumomi da ba su da abokan hulɗa tallafi. Gwamnan ya bayyana cewa shirin zai taimaka wajen ƙarfafa shugabanci a matakin ƙananan hukumomi da kuma inganta ayyukan ci gaban al'umma bisa manufofin shirin sake gina ƙasa. A matakin ƙarfafa ƙananan hukumomin, wato Malawa, Dogo-Dogo, Alakos da Tenhya ne za su ci gajiyar wannan shiri, wanda ya samu halartar wato jami'an gwamnati ƙwararru da wakilan ƙananan hukumomi da abin ya shafa. Da wannan za mu ce muku assalamu alaikum warahmatullahi, kuma da sharing kuma da like, mun gode.